Baitul Izza, Baitul Izza, Baitul Izza.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'anil Karim daga wannan masallaci mai albarka. Yau muna kwana 17 a cikin watan Ramadana, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 7 ko 8. Yau kwana 8 a cikin watan 4, shekara 2023. Muna cikin Suratul Bakara. Jiya mun karanta aya ta 38, za mu tashi akan ta 39. Mai Allah yake?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala jiya ya yi bayani akan waɗanda cikin ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salam, waɗanda suka bi Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi imani, suka aikata nagari. Allah subhanahu wa ta'ala yake wanda waɗannan mutane ba su da tsoro haufi, kuma ba za su razana ba, ba za su yi bakin ciki ba ran tashin alkiyama ko lokacin mutuwarsu. Amma walladina kafaru, waɗanda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka kare ta ayoyinmu, ulaika ashabun nari, Allah yake waɗannan ƴan wuta ne, hum fiha khaliduna, idan suka shiga wuta dawama za su, ba za su fita ba. Saboda mutum in ya zama kafiri, bai da imani, ya kare ta ayoyin Allah, in Allah ya sa shi wuta ba shi ba fita, zai dawama har abadan. Ya ke a gaba.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Allah yana kiran bayan ya ce, bayan ya yi bayani akan ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salam da za su zo, sakamakon su waɗanda suka bi shiriya Allah subhanahu wataala zai saka musu da aljanna, waɗanda kuma suka kafirce sakamakon su shine wuta. Kai sai Allah subhanahu wataala ya komar da magana akan Banu Isra'ila, yake ya Banu Isra'ila, ya ku Banu Isra'ila. Banu Isra'ila shine ‘ya'yan ko jikokin Annabi Yakub alaihi salam, su ne Banu Isra'ila. Kun gane ko? ‘Ya'ya da jikoki, zuriyar Annabi Yakub alaihi salam suna ake kira Isra'ila. Saboda shi Annabi Yakub shi ake kira Isru, Isru sunan shi ne.
Matafi wanda yana da yawan tafiya a cikin dare. Kun gane ko? Shi yasa aka kira shi Isru. Kun gane? To ƴaƴan shi su ne Banu Isra'ila. Zuriyar gaba ɗaya suna dangantaka da gidan Annabi Yakub alaihi salam, dan Annabi Ishaq, dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Kun gane ko? Ai dukan mu da Yahudawan da Nasaru gaba ɗaya muna da dangantaka da gidan Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda ‘ya'yan Annabi Ismail Ibrahim alaihi salam, Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Annabi Ishaq shi ya haifi Annabi Yakub. Kun gane ko? Lokacin da aka yi wa Annabi Ibrahim bishara na samu ɗaya Annabi Ishaq, har da jika Annabi Yakub aka masa, ko ba haka ba? Eh na, wa min wara'i Ishaqa Yakubu, bayan Ishaqa kuma za mu baka Annabi Yakub alaihi salam a matsayin jika. Kun gane ko? To haka kuma Annabi Ismail alaihi salam shi ya haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga zuriyarsa ce. Kakan Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad alaihi sallallahu alaihi wasallam shine Annabi Ismail. Kun gane ko? Sauran annabawa gaba ɗayansu gidan Annabi Yakub suke intima'i. Annabi Yakub kuma ɗan Annabi Ishaq ne, Annabi Ishaq kuma ɗan Annabi Ibrahim ne. Kun gane ko? Abinda malama ke ce shine bayan samun Annabi Ibrahim alaihi salam, bayan aiko shi, ba a canja wani gida ba cikin annabta sai gidan Annabi Ibrahim kadai ake bawa manzanci da annabta. Kun gane ko? Duka manzannin da annabawa ‘ya'ya ne da jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam. Kun gane ko? Wasu malama ma suke cewa haka shi Annabi Nuhu alaihi salam, duk annabawa da suka zo bayan shi ‘ya'ya ne da jikokin shi nasa. Kun gane ko? Suna intimai da gidan Annabi Nuhu alaihi salam. Kun gane ko? Shi yasa lokacin da aka yabi Annabi Ibrahim alaihi salam aka ce wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Kun gane ko? Waɗannan duka gidan Annabi Ibrahim alaihi salam ne. Amma gidan Annabi Nuhu alaihi salam, kafin shi Annabi Ibrahim aka ce an yi magana akan gidan Annabi Nuhu alaihi salam. Kun gane ko? Babban gidan manzanci shine gidan Annabi Nuhu alaihi salam. Mai biye masa shine gidan Annabi Ibrahim alaihi salam. Kun gane ko? Annabawa gaba ɗayan su in ka lura gida ɗaya suka fita. Kun gane ko? To saboda wannan a nan Allah ya kira su Banu Isra'ila, ‘ya'yan Annabi, ‘ya'ya da jikokin Annabi Yakub alaihi salam. Ya Banu Isra'ila, ya ku Banu Isra'ila, Allah ya ce, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna irin ni'man da na yi muku ya ku Banu Isra'ila, saboda ni'man da na yi muku, wa awfu bi ahdi, ku cika alkawurana, ufi bi ahdi ku ni ma in cika muku alkawarina. Kun gane ko? Wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alkawarina ni ma in cika muku alkawari. Wa iyaya farhabun, ku ji tsoro na ni kadai, kada ku ji tsoron koma bayan ni, ku ji tsoron wani abu daban, kar ku yi haka. Kun gane ko? Daman shi Allah subhanahu wa ta'ala yana da alkawari da ɗan adam akan cewa ɗan adam kada ya yi masa shirka, ya bauta mishi shi kaɗai. Shi ma ya ɗauka ma kanshi ya yi alkawari zai baka gidan aljanna. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗauki ɗan baffansa Abdullahi ɗan Abbas bayan jaki ya fita bayan gari. Sai ya kira Abdullahi dan Abbas ya ce, ya gulamu inni wa'allimuka kalimati. A ba wannan ba muke so. Mu'az dan Jabal, Mu'az bin Jabal, matashi ɗan Madina, manzala sallallahu alaihi ya goye shi akan jaki suka fita bayan gari. Sai ya kira shi, ya Mu'azu, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Ya kai Mu'azu, shin ka san hakkin Allah akan bayi, kuma ka san hakkin bayi akan Allah? Idan suka bi Allah, abin da Allah zai ba su ka san? Ya tambaye shi, yake Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzansa su ne masani, ni ban sani. Yake haqqullahi 'ala al-ibadi, hakkin Allah akan bayi, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an, A bauta masa shi kadai, kada a nema masa abokin tarayya. Wa haqqul ibadi ala Allah, hakkin bayi akan Allah, Allah yu'adhib man la yushriku bihi shay'an. Shi kuma baya azabtar da wanda bai masa shirka ba. Kun gane ko? Duk zunubi da za ka yi, law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Kun gane ko? Inda za ka zo min da zunubi kamar abin da ke kan kasa gaba ɗaya, duwatsu da ƙasar da itatuwan gaba ɗaya da za ka zo a matsayin zunubi, thumma laqitani la tushriku bi shay'an, da ka zo mun sai na same ka baka yi mun shirka ba, Allah yake la ataituka bi qurabiha maghfiratan, ni ma zan baka kwatankwacin irin zunubi da kai, ni ma zan baka na gafara na yafiya in sa ka gidan aljanna. Kun gane ko? To saboda wannan shine alkawarin da kai ga Allah, zaka bauta mishi, ba za ka nema mishi abokin tarayya ba. Shi ma alkawarin da ya maka, idan baka yi shirka ba, baya azabtar da kai. Kun gane ko? Shine wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika min alkawarin na, ni ma in cika muku alkawarin ku. Fa iyaya farhabun, ku ji tsoro na ni kadai. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa musu. Me yake a gaba?
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah ya ce musu wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da littafin da na saukar wanda yake gaskata littafin da ke hannunku. Su Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su littafin at-taura, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da manzansa Annabi Muhammad, Allah ya ba su littafin Alkur'ani. Littafin Alkur'ani kuma yana gaskata littafin da ke hannunsu. Kun gane ko? Littafin da ke hannunsu da littafin Alkur'ani duka mafitansu ɗaya ne, daga Allah ne. Littafin Alkur'ani baya karyata littafin Attaura, balle ka ce za ka yi fada da shi. Kun gane ko? In kai imani da Alkur'ani, za ka sake samun tabbatuwa ne akan littafin da ka bi na Attaura. Babu tanakut tsakaninsu. Kun gane ko? Babu wani abu da aka ce ma fari a cikin Attaura an zo an canza magana aka ce baki a cikin Alkur'ani, babu shi. Sai dai ai karin bayani, abin da aka dunkule a can an yi bayani, a cikin Alkur'ani sai a fassale maka shi. Kun gane ko? Saboda shi Qur'ani kulasa ne na littattafan da aka saukar gaba ɗaya. Kusan kulasa shine yani takaita bayani, bayanin da aka yi cikin Attaura da Injil da Zabur da Suhufi Ibrahim da sauran littattafai da aka saukar, sai aka dunkule aka yi bayani a cikin Alkur'ani. Kun gane ko? To saboda wannan Allah ke ce musu wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da littafin da na saukar wanda yake gaskata littafin da ke hannunku. Wa la takunu awwala kafirin bihi, kada ku kasance ku ne farko wanda ya kafirce ma Alkur'ani. Kun gane ko? Ku yi imani da shi. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, kada ku sayar da ayoyina da wani abu na duniya kankani, ku karɓi wani abu na duniya kankani ku ɓoye gaskiya, kada ku yi haka. Kun gane ko? Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattakuna, ku ji tsoro na ni kadai Allah subhanahu wa ta'ala. Me yake a gaba?
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Allah ya ci gargaɗi, ya sake gargaɗi, yake musu wala talbisul haqqa bil batili, kada ku cakuda tsakanin ƙarya da gaskiya. Kun gane ko? Lokacin da mutum in yana so ya kauce wa gaskiya, sai ka ga yana cakuda, ya karanta maka ayan Allah amma ya fassara shi wani abu daban. Wannan siman ahlul kitab ne, Banu Isra'ila, aikin su kenan, Allah ya zarge su. Wa inna minhum la fariqan yal'una alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min al kitabi, yake ne wa ma huwa min al kitab, wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala Allahi kadhiba wa hum ya'lamuna. Kun gane ko? Cikin su Allah yake.
La fariqan yal'una alsinatahum bil kitabi, zaka ga suna loya harshen su su karanta littafi, aya za su jawo maka, kun gane ko? Amma su yi masa fassara iri ta son zuciya. Hadisin manzon Allah mutum zai karanta, amma saboda biyan buƙatar kashi, kun gane ko? La fariqan yal'una alsinatahum bil kitab. Allah yake wa ma huwa min kitab, abin da ya karanta ba littafin Allah ba ne. Kada ya yaudare ka da jan aya da yayi, ayan ba wurin sa yasa ba, kun gane ko? Na wa ma huwa min kitabi wa yaquluna huwa min indillah, za su ce haka ya zo daga Allah. Allah ya ce wa ma huwa min indillah, wanda abin da ya faɗa ba haka ya zo daga Allah ba. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun, suna faɗin ƙarya akan Allah, alhali sun san kamar wannan abu da suke faɗa ƙarya ne, ba haka Allah ke nufi ba. Kun gane ko? To irin simansu da irin halayyarsu, suna kirkira ƙarya su dangana zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ja kunnen su yake wala talbisul haqqa bil batil, kada ku cakuda tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa taktumul haqqa, ku karɓa ku ɓoye gaskiya, ai wala taktumul haqqa. Kun gane ko? An share lam ne na nahiya, amma saboda wawul atafi da aka kawo, kun gane ko? Misali wala talbisul haqqa bil batil wala taktumul haqqa shine ma'anarsa. Ko kuma mu ce wawul ma'iyya, wawul ma'iyya shi ma da yake zuwa da irin wannan ma'anan. Kun gane ko? Wala talbisul haqqa bil batil ma'a taktumul haqqa. Kun gane ko? Tare da kuma kuna ɓoye gaskiyar. Kun gane? Na wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa, kada ku cakuda tsakanin ƙarya da gaskiya, kada ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kun san kamar wannan abu da kuke faɗa ba gaskiya ne daga Allah ba. Me Allah ya gaba?
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya musu taujihi bayan mutum in yana so ya samu tabbatuwa, in yana so ya samu duk abin da yake ya zama gaskiya, shine ya kula da sallah. Kun gane ko? Abin da suka manta Allah ya tunatar da su. Kun gane ko? Allah ya ce idan kuna son ku gyaru, ku bi gaskiya, ku guji zuwa ga kariya, shine wa aqimus salata wa atu zakata, ku sayar da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Kun gane ko? Warka'u ma'ar raki'ina, ku yi sallah tare da masallata, ku yi sallah a masallaci, kada ku yi sallah a gidanku. Kun gane ko? Idan kana son Allah ya taimaka maka ka bi gaskiya, shine kai waɗannan halayya. Na kai waɗannan halayya, ka dinga bin gaskiya, ka cire son rai a cikin al'amarinka. Kun gane ko? Bayan wannan ka dinga kiyaye sallah, sallan ma akan lokaci, akan lokacin ma a masallaci. Shine Allah ya ce wa aqimus salata, ku sayar da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Kun gane ko? Abu biyun nan cikin addinin musulunci, bayan tabbatar da kalmar shahada, babu abin da ya kai waɗannan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine sallah. Farkon abin da Allah zai yi wa bawa hisabi ran tashin alkiyama shine batun sallah. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Farkon abin da za a bincika bawa a ran tashin alkiyama shine sallah. Idan sallah aka bincika yayi kyau, to sauran abubuwa da mutum ya aikata gaba ɗaya Allah zai anshe shi. Amma idan sallar mutum ba ta yi kyau ba, sauran abubuwa gaba ɗaya za a maida wa mai shi, a ɗauke mai shi, a jefa cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye. Shine a nan Allah ya ce ku sayar da sallah, ku ba da zakka. Sayar da sallah yana da muhimmanci sosai, kamar yadda bayanin shi ya gabata da dama. Kun gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan kiran zuwa ga tafarkin Allah, kira a kadaita Allah, farkon abin da aka farlanta shine sallah. Kuma lokacin da batun sallah ya zo, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki manzon Allah daga nan kasa har zuwa saman saman bakwai. Wurin nan aka farlanta masa sallah. Da ya dawo kuma aka tura mishi mala'ika ya koyar da shi sallah har zuwa kwanaki guda 2. Lokutan sallar da kaifiyar sallar gaba ɗaya mala'ika Jibrilu ya koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan Manzon Allah ya hau kan mimbari, ya tara sahabbai, ya yi sallah, ya nuna musu sallan da Allah ke so. Ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kwatankwacin irin sallan da na yi. Kun gane ko? Saboda haka babu abin da ya kai mutum ya kula da sallah. In ka kula da sallah, za ka kula da duk, za ka iya ka kiyaye duk abin da Allah ya umarce ka. Amma idan baka kula da sallah ba, ba za ka iya ka kiyaye duk umarnin Allah ba. Saboda haka ƴan uwa, kada mu yi wasa akan sallah. Kun gane ko? Kada ka yi wasa akan sallah. Duk sallan da zai same ka, in dai kana lafiyayye, ka yi ƙoƙari ka yi sallah a jam'i a masallaci. A matsayinka namiji, sallah a masallaci wajiba ce. Idan ka yi sallah a gida, ka bar wajibi. Sallanka Allah zai iya karɓa in kai daidai, amma ba za ka samu lada 24 ko 27 ba da manzon Allah ya faɗa. Lada guda ɗaya kadai za ka samu. Saboda haka mutum ya yi hattara. Kuma in kana son ka bar kariya, in kana son ka bar i da mutum, in kana so ka saba biyayya ga iyaye, in kana son duk abin da kake so ka samu na alheri, ka kula da sallah, Allah zai taimaka maka cikin wannan abin. Amma idan sallanka bata inganta ba, man dayya as-sala fa ma siwa a adiya, haka malama suka ce. Duk wanda ya walakanta sallah, abin da bai kai sallah ba dole sai ya walakanta shi. Kun gane ko? Bayan wannan, babu abu mafi farilla akan mutum kamar ba da zakka. Zakka na farilla kai sai abin da yake biyo rukunan musulunci guda biyar, rukuni ta uku ne. Kun gane ko? Mutum in yana da kuɗi, sabon kuɗi, ka mallaki dinari 20 ko dirhami 200, kwatankwacin sefa miliyan 1 da wani abu, idan ka mallaka a mallakinka, to za ka fidda kashi 1 bisa 40 kowane shekara, za ka ba da shi a matsayin sadaka. Kun gane ko? Idan ka mallaki, idan ka yi noma, ka samu yani a buhu 7 na hatsi ko na masara, ko kuma in ce a kwanon shan ruwa, kusan kwanon shan ruwa ko kwano namba 20. To wannan kwano in ka samu 300, abin da ake kira hamsatu awusqin. Kun gane ko? Kowane uska yana ɗauke da kwano 60. Ai akwai wani buhu mai ashasha, kun sani, wanda yake akwai toliya a kai. Wannan buhun da kenan, tun muna yara wannan buhun ya bace. To wannan buhun yana ɗauke da kwano 60 ne. Daga baya aka kawo mai ɗauke da kwano 40, ko ba haka ba? To wannan mai ɗauke da kwano 60 za ka ba da, idan ka mallaki guda biyar, shine kwano 300 ko? To abin da ka samu a gona za ka ba da ushiri, za ka raba shi so 10, ka ɗauki ɗaya ka bayar. Kun gane ko? Idan kwano 300 ka raba shi so 10, kowane 10 nawa zai saura? A 30 so 10 nawa ne? A 300. In Allah ya baka kwano 300, za ka cire kwano 30 ka sadaukar. Kun gane ko? Amma wannan idan ruwan sama ne ya shayar da abin. Amma idan kai ne ka shayar, kana da wani janareto ko group, kai ka shayar da abincin, to za ka cire nisful ushiri. A maimakon ka cire kwano 30, sai ka cire kwano 15, saboda wahalan da ka sha. Ka duba adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Na ka cire kwano 15 ka sadaukar. Allah kuma ya umurce ku, ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi. Ranan da kai girbi, ranan da ka tattara abin, ranan ka cire shi a gonan, kar ka kawo shi gidanka. Kun gane ko? Ranan ka cire shi a gefe, ko da ma ba wanda zaka bashi a gonan, idan kar ka hada shi da kayanka, in ka kawo ka ɗauki wannan, ba naka ba ne, ka bayar. Kun gane ko? Idan ya zama kana da tumaki da awaki, In ka mallaki 40, shi ma za ka cire, sai ka je maluman fiqh su karantar da kai. Kun gane ko? Me za ka cire a cikin awaki da tumaki in ka mallaki 40? In suka zauna shekara ɗaya a wurinka, za ka cire su ma a cikin. In ka mallaki shanaye guda 30, za ka cire shi ma a cikin zakka ya wajaba a kanka. In ka mallaki rakuma guda biyar, in suka zauna waɗannan duka suka zauna shekara ɗaya a wurinka, za ka cire bayan kasantuwansu shekara ɗaya, za ka cire zakka. Me za ka cire a cikin waɗannan dabbobin? Sai ka koma wurin maluma sun karantar da kai, maluman da suke karantarwa littattafan fiqh. Kun gane ko? Na wa aqimu salata wa atu zakata. Ku sayar da sallah, ku ba da zakka. Issues na sallah da zakka, wannan na farilla kenan. Idan muka koma kan nawafil, haka kuma ka dinga yin sallan nafila, kuma ka dinga ba da sadakan nafila. Ba abin da yake sarkaka mutum, ya zama da mutum nagari, ka zama mutum nagari cikin kankanin lokaci kamar yawan sadaka, babu shi, musamman cikin azumin watan Ramadana. Kun gane ko? Abdullahi dan Abbas yake fala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ajwadun nas, manzon Allah wai ya fi kowa kyauta. Fa kana ajwadu idan kana fi Ramadana. Manzon Allah wannan kyautar nashi yana karuwa ne. Kun gane ko? Lokacin da Ramadan ya shigo mishi. Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwad min rihil mursala, haka yake. Manzon Allah fa in Ramadan ya shigo ya fi iska da ke gudana kyauta. Yanzu tsakaninka da Allah, in iska ya fara gudana, akwai wanda baya jin wannan iska? Babu shi, ko ba haka ba? To kyautar manzon Allah a cikin Ramadana babu bambanci tsakanin mawadata, wannan basarake ne a ce yana sarauta, wannan mawadaci ne, a babu shi, kowa zai samu. Kun gane ko? Kowa da kowa zai samu wannan garabasa. Kun gane ko? To saboda wannan sai a yi hattara. Kun gane ko? Kyauta da sadaka a cikin Ramadana abu ne wanda ake so sosai. Shi yasa Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina, ku yi sallah a jam'i. Kun gane ko? Mutum idan namiji ne, farilla ne, wajibi ne, sallan wajibi ne akan mutum, kuma ka zo masallaci ka yi sallah shi ma wajibi ne. Kun gane ko? Wannan shine maganan jamhuri. In ba larura ba ne, in kai sallah kai kaɗai a gida, farillan sallan ka saukar da shi, amma baka saukar da farillan sallah a jam'i ba. Kun gane ko? Abu biyu ne a cikin sallah. Warka umma an raki'ina ana aka ce. Kun gane ko? Sai da sallan wajibi ne, kuma in sallah a jam'i shi ma wajibi ne. Wajibai guda biyu suka haɗu. Idan kai sallah a gida ka saukar da wajibi ɗaya ne, baka saukar da wajibi na biyu ba. Kun gane ko? To shine a mutum namiji ya dinga yin sallah a jami'in ba uzuri ba ne, amma matafi ko wanda bai da lafiya an saukar mishi, babu laifi. Mata ba wajibi ba ne su yi sallah a jam'i, bal ma su yi sallah a gida ya fi lada da su yi sallah a jam'i. Kun gane ko? Mace in ta yi sallah a ɗakinta ta fi samun lada da ta yi sallah a masallaci. Me Allah ya ce a gaba?
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون؟
Na'am. Allah na yi wa banu Isra'ila gargaɗi, ya ce a ta'muruna nasa bil birri, yanzu za ku umurta mutane da kyakkyawa, ku umurci mutane su bi Allah, su bi manzon Allah, su bi addinin musulunci, wa tansawna anfusakum, kuna manta kawunanku, wa antum tatluna alkitaba, alhali kun karanta littafin Allah, afala ta'qiluna? Allah yake shin ba za ku hankalta ba? Ya za a yi a ce ka umurci mutane su bi Allah, amma a ce kai baka bi ba? Kun gane ko? Eh na ya za a ce kai ne za ka faɗa wa mutane abu, amma kai baka aiwatar da shi? Ya za a ce kai ne kana hana mutane abu, amma kai kana aikatawa? Wani irin hankali ne? Allah ya ce afala ta'qiluna, shin ba za ku hankalta ba?
Kun gane ko? Wani malami yake wai la tanha an khuluqin fata'tiya mithlahu aw wa ta'tiya mithlahu arun alayka idza fa'alta azim. La tanha an khuluqin, kada ka hana wani hali, mutane suna aiwatar da abin da bai dace ba, kada ka zo ka hana su amma kuma kai kana aiwatar su. Kun gane ko? Wa ta'tiya mithlahu, kuma kai ka zo kana irin wannan abin da kai ka hana. Arun alayka, wannan abin babban laifi ne gare ka, idan fa'alta azimu, in ka aikata wannan, ka aikata babban laifi. Kun gane ko? Kada ka kuskura a ce kai malami ko almajirin ilimi kana umurtar mutane da kyakkyawa, kana hana su da mummuna, amma abin da ka umurce su da kyakkyawan kai baka yi. Kun gane ko? Abin da ka hana su da mummuna kuma kai kana aikatawa, babban laifi ne wannan. Mutum ya yi hattara. Kun gane ko? Kai akwai lisanul hal, akwai lisanul maqal. Lisanul hal shine halinka su nuna akan cewa wannan abin Allah ke so, halayyanka su nuna waɗannan abubuwan Allah ne bai so. Ana samun ka duk abin da kana umurta mutane kana aiwatar da shi. Kun gane ko? Ana samun ka duk abin da ka hana mutane kana gujewa, kana barin wannan abin baka aiwatar da shi. In ka zama haka, shine wanda ake kira alimin rabbani, malamin da ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Amma idan malami ko almajirin ilmi ya kasance yana umurtar mutane da kyakkyawa, amma baya aiwatar da abin da yake umurtar mutane, yana hana mutane da mummuna, waɗannan abin da yake hanawa kullum shi an yake aikatawa. Akwai ma irin maganganun zamani, wai kalam mimbari. Kun san kalam mimbari ko? Kalam mimbari wai magana ne na kan mimbari. Ko ni za ka iya faɗa a mimbari, amma wannan baya hanawa kuma an ka sauka ka saba wannan abin. Ka ja aya, ka ja hadisi akan gemu, ka je ka haske gemu. Ka ja aya, ka ja hadisi akan dage wando, amma ka saukar da wandonka kana ja. Ka ja aya, ka ja hadisi akan sa hijabi, mata su sa hijabi, amma ƴaƴanka mata ba sa sa hijabi, matanka ma ba sa sa hijabi. Ka gane ko? Ka gani irin waɗannan maganganu suna da hazari ga mai shi. Kuma yawanci a wannan zamanin abin da yake faruwa kenan. Duka maganganun da ake faɗa a mimbari, in an je gida ana saba su. Mu ji tsoron Allah ya maluma, mu ji tsoron Allah ya taliban ilimi. Wallahi ku kuna wakiltar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun gane ko? Al ulama warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, wa innama warathu al ilma, faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafir. Ku wakilin Annabi Muhammad ne a bankasa. Al ulama warathatul anbiya, magadan annabawa ne maluma. Fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, annabawa ba su gadarwa maluma dinari ko dirhami ba, ba kuɗi suka gadar muku ba. Wa inna ma warathul ilma, abin da suka gadar muku shine ilmi. Faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafi. Duk wanda ya ɗauki wannan ilmi ya ɗauki babban rabo. Kun gane ko? Idan malami ya zama baya aiki da abin da yake faɗa, yana da hazari sosai, ‘ya'yan uwa. Kun gane ko? Ba yadda zai yi mutane su daidaita su bi Allah da manzansa, baikin maluma ba ba sa bin Allah da manzansa. Kun gane ko? Kada yawan mutane ba sa aikata abin da kuke aikatawa ya sanya muku gwiwa ku bar tafarkin Allah. Ya ta almajiran ilmi, ina kiran ku ku ji tsoron Allah. Kun gane ko? Ko da mutane ba sa bin abin da kuka faɗa, ku ku yi haƙuri ku bi wannan, shi ne fa gurba. Addinu garibun wa sayaudu gariban kama bada'a. Manzo Allah yake fatuba lil ghuraba'i alladhina yuslihuna ma afsada an-nas. Ku gane ko? Manzo Allah yana zaune a cikin sahabbai sai yake wai addinu garibun, wannan addini ba ko ne, amma yanzu mutane sun anshe shi, amma fa sayakunu gariban kama ba da, zai sake komawa yadda yake. Kun gane ko? Na'am. Fa sayaudu gariban kama ba da, wai yake fatuba lil ghuraba'i, yani sakamakon aljanna ko itatuwan aljanna Albishirinsu da itatuwan aljanna, ko rabo da gidan aljanna, ko rabauta a irin kaso mafi girma na gidan aljanna. Kun gane ko? Tuba wani yanki ne na gidan aljanna, wani itace ne manzo Allah yake. Za ka je shekara 400 za ka yi tafiya a karkashinsa baka iya wucewa. Kun gane ko? Waɗanda suna rabauta da wannan, to rabautansu da wannan gidan waɗanda aka misalta su da bakonta a wannan zamanin. Kun gane ko? Duk abin da yanzu talibin ilimi ko kuma mutum wanda ya bi tafarkin sunna yake yi, mutane za su ɗauke shi abin dariya. Ya duka mutane ba su da gemu, kai yanzu shekaranka 20 ka bar gemu, babanka ma bai da gemu. Kun gane ko? Ko a misalta ka da masu sa wandon kaninsu. Kun gane ko? Masu wandon kaninsu wai suke sawa. Kun gane ko? Wai saboda sun daga wando. Aka kwatanta su da me? Masu sa wandon kaninsu. Kun gane ko? Ko a ce masu mata masu sa hijabi a yi musu ihu a kan hanya. Kun gane ko? Wallahi ana yi, ni na gani da idona. Kun gane ko? Na gani da idona. Ni da iyalina mun je wani waje. Na ga yara suna ta mamaki wai saboda ta sa niƙabi. Kun gane ko? To a wannan zamanin sai ka zama haka, sai kai haƙuri. Ka tarbiyyantar da matanka da 'ya'yanka su bi tafarkin manzon Allah. Kada iyalanka su saba ma iyalan manzon Allah. Duk malantanka ka zub da mutuncin gidanka in dai matanka tana fita babu hijabi. Wallahi baka da mutunci. Kun gane ko? Duk mutuncinka ka zub da mutuncinka, duk almajirancinka in dai baka bin tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Girma da buwaya da ɗaukaka shine ka bi manzon Allah. Ko da mutane ba su sani ba, ko da mutane za su ɗauke ka a matsayin kai ka kawo bakon abu. Kun gane ko? Ina abun mamaki ne a cikin anguwa a ce wai wannan gidan maza ba sa shiga ciki. To abun mamaki. Kun gane ko? A'a, shi gidan shi fa maza ba sa shiga. Kai a tara har mutane in sun zo kai ka tsaya nan, maza ba sa shiga cikin gidan. Abun mamaki ne. Wannan shi ne kuma abin da an karanta shi Alkur'ani ko ba ku? La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kuma in kun zo ku nemi izini kafin ku shiga gidan mutane, ko ba ka? Na'am. Ku nemi izini. Babu gidan da ya halatta ka zo kawai ka buɗe ƙofa ka shiga. Ba gidan maguzawa ba ne, gidan musulmai ne. Kun gane? Baya halatta. Wani ne ya zo ya ce wai ya Rasulallah, a asta'zinu min ummi, gidan uwata in na so sai na nemi izini tukuna zan shiga ma uwata. Ya ce a turidu an taraha uryana, za ka ji daɗi in ka ga ummanka asrara? Ka zo kawai ka buɗe salon ka shiga, ka samu ummanka da babanka su rungume juna, za ka ji daɗi? Za ka ji daɗin wannan? Saboda maslahanka ne an ce maka ka nemi izini. Kun gane ko? Ka nemi izini duk gidan da za ka shiga, in ba gidanka ba ne baya halatta. Ko gidanku ne, gidan umminka da babanka, in za ka shiga ka nemi assalamu alaikum, alaikum salam, in shiga ka shiga sai ka shiga, in ba dai gidan mazauninka ba ne. Ko da ma gidan mazauninka ne, ka shiga gefen side da ummanka da babanka suke wurin, ka shiga haka kai tsaye ka buɗe labule ka shiga, haramun ne. Sai dai ka nemi izini. An ce maka ka shiga, ka shiga. Kun gane ko? To bin waɗannan tafarke tafarkayya shine bin manzon Allah. A ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Kai ne kana wa'azi a waje akan duka waɗannan kamaya, amma kana sabawa a gidanka. Ba abun kunya ba ne zaka karanta ayan hijabi ka fassara, amma matarka tana fita babu hijabi. Ba abun kunya ba tsakaninka da Allah? Kana wakiltar mimbarin manzon Allah. Ba abun kunya ba ne kana jan aya da hadisi, ƴarka ƴar cikinka tana fita babu hijabi? Ba wai ta fi ƙarfinka ba ne. In dai ka yi wa'azi ta fi ƙarfinka, ta bar gidanka, ta kankare ƴaƴan annabawa ma sun bijire wa annabawa, babu mamaki ba ne. Tana tare da kai a gidanka, amma ɗayar malam ne tana fita ita da wani ma ba musulma ba, duk ɗaya ne simansu.
Abun kunya. Kun gane ko? Wayannan abubuwa dole ne almajiran ilmi da maluma sai sun gyara. In ba haka ba, zargin da Allah ya wa Ahlul kitabi sai ya tabbata a kansu. Kun gane ko? Wajibi ne. Ba yadda za a yi mu gyara wannan al'umma wallahi da mu gyara kanmu ba. Bai yiwuwa. Sai mun gyara kawunanmu. Kada ka yi rudu, ko me ake cewa? Kada rudu ya shige ka. Ilimi in babu aiki ga ilimi, ilimi aikin banza ne. Kun gane ko? Ilimi baya amfana sai kai aiki da shi. Ka tanada wa kanka, ka yi aiki da abin da ka sani, ka kira mutane zuwa ga abin da kai kai aiki, amma ba abin da kai kana sabawa ba. Kun gane ko? Sunnan manzon Allah ba wasa ba ne. Amana ne da manzon Allah ya bar muku. Kun gane ko? Ko abin tambaya ne ran tashin alkiyama. Wannan abin da aka ganar da kai a matsayin ka wanda ka san kamar tafarkin manzon Allah shi ne gaskiya, ba ƙaramin abu ba ne. Kuɗi baya iya saye shi. Kun gane ko? Wasu suna iya mutuwa akan bid'a, ko ba haka ba? Saboda ba su gane ba. Ba su gane ba ne. Amma kai Allah ya ganar da kai, amma kana wasa da abin da Allah ya ganar da kai. Kun gane ko? Saboda haka Allah ya ce, "Ata'muruna an-nasa bil birri", shin kuna umurta mutane da kyakkyawa, wa tansawna anfusakum, amma kuna manta kawunanku. Da yawa daga cikin maluma da almajirai yana samun mu. Kun gane ko? Mu gyara. Muna wa'azi a waje amma ba mu tsawatawa iyalanmu a gida. Kun gane ko? Duk wa'azin a waje zai kare, amma in ka je gida, wani gida ma za ka samu gidan malami ne, amma 24 hour Arewa 23 ne a kunne. A? 23 ko 24? Na. 24 ko? Na. Arewa 24. Eh, Arewa 24. Eh. Babu tashan da yake da barna kamar wannan tashan. Kun gane? Ku ji tsoron Allah. Kun gane ko? Eh na. Ya za a yi a ce kai ka siya channel ɗin ka ajiye a gida, ko ba haka ba? Kai kake biya kuɗin wuta, amma wai ba ka iya hanawa. To ya za a yi yara ne? Wai wani kangararren malami ma shekaran jiya wai yana raddi ga wani malami akan masu fim fim. Wani yayi guluwi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani malami sai yayi raddi. To cikin raddin shi nan sai ɗan bid'a suka ɗauki wani abu. Yake ban ma neman taimako a wurin manzon Allah. Kun gane ko? Eh, a matsayin isti'ana hakkin Allah ne, ba a neman taimako a wurin manzon Allah a matsayin neman taimako da ake yi a wurin Allah. Kun gane ko? Manzon Allah yana da hakkin ta'a da hakkin ittiba'i. Kun gane ko? Manzon Allah yana da hakki a kanmu. Za mu yi mishi cikakken biyayya. Ba za mu kuskura mu yi abin da bai yi ba. Ban ma wuce gabansa, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Duk mun yadda. Amma neman taimako ba hakkin manzon Allah ba ne, ko ba haka ba? Al-isti'ana, al-isti'aza, al-istighatha hakkin Allah ne shi kadai. Wani malami a matsayin wai shi malamin sunna, wai yake wai ƴan fim wai suna ba da gudunmuwa a wannan zamanin. Wai babu malami da wai ba a kallon fina-finai a gidansa. Don Allah wannan hujja ne? Wai babu wani malami da ba a kallon fina-finai a gidansa. Wai ko shi baya ganin iyalansa suna gani. Saboda haka ne abin da ɗan fim suke yi shi ne daidai? Saboda wannan da ba sa kuskure. Inda mutane malaman da almajiran da sauran gama garin mutane gaba ɗaya su koma zuwa ga 'yan fim, wannan zai sarkaka fim? Kun gane ko? Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, haka Allah ya ce. Yawa daga cikin mutanen da suke ban kasa, in kana musu biyayya za su batar da kai kan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Saboda wannan ku sani, duk inda mu duka mun hadu muka kafa Arewa 23 a gidan, Arewa 24 a gidanmu, wallahi ba zai zama Arewa 24 wannan irin maluma suka kafa su, suka kafa tashar a gidansu, baya sarkaka Arewa 24. Kun gane ko? Baya sarkaka shi, yana gurbata tarbiyya. Gurbata tarbiyya yake, ba gyaran tarbiyya yake ba. Kun ta kun gane ko? Yana nuna wa mata bin boka da sihirce-sihirce. Yana nuna wa yara mata da ba su san komai ba ta farkin soyayya da kalaman soyayya da hayinta miji. Kun gane ko? Waɗannan duka ina koyarwa wannan tasha Arewa 24.
Saboda wannan har malami ya buɗe baki ya ce wai sun ba da gudunmuwa a zamantakewar mu mu musulmai, ba wani gudunmuwa da suka ba mu. Mu abin da ya ba mu gudunmuwa shine Qur'ani da hadisan manzon Allah da wazuzzukan malami. Sunna TV hakika sun ba da gudunmuwa gidajen musulmai, ko ba haka ba? Africa TV hakika sun ba da gudunmuwa gidajen musulmai, ko ba haka ba? Da sauran kafafen da aka kafa wanda suna maluma suna wa'azi da gargaɗi a cikinsu, waɗannan suna ba da gudunmuwa, amma ban da Africa TV, ban da Arewa 24. Kun gane ko? Saboda wannan kar ya zama yani maluma sun manta da kansu. Wa'azi, ayoyi da hadisai, duk wanda ka ja, kai ma kada ka manta da kanka, ka ja shi a gidanka. A bi Allah, a bi manzon Allah, a bi addinin musulunci. Kun gane ko? Allah ya ce ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba. Kuna manta kawunanku, kuna umurtar mutane da kyakkyawa, kuna manta kawunanku. Wa antum tatluna al-kitaba, alhali kun karanta littafi. Afala ta'qiluna? Allah ya ce ba ku hankalta. Wasta'inu bis sabri was salam. Allah ya ce gaba.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako bis sabri, haƙuri, da wasalati, da sallah. Kun gane ko? Ku dinga neman taimako a wurin Allah subhanahu wa ta'ala wurin neman taimako. Kun gane ko? Bi ma'ana ku nemi taimakon Allah da haƙuri. In sabawa Allah ya zo ya shiga zuciyanka, ka hakurar da kanka. Kun gane ko? Ka nemi taimakon Allah da haƙuri. Rashin haƙuri ne zai sa mutum ya je ya saba wa Allah, ko ba haka ba? Bayan wannan kuma wa salatu, da sallah. Yawan sallah yana hana ka saba wa Allah. Kun gane ko? Yana hana ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bayanin shi ya gabata. Mutum in yana son ya zama mutumin kirki, mutum na gari, shine ya yawaita sallah, ya yawaita sallah, ya yawaita sallah, ya yawaita sallan farilla a jam'i, ya yawaita sallan nafilfilu, rawatib da zawafil, ya yawaita su. Insha Allah in ka yawaita wannan kwana 40 na baka, kwana 40 kai sallah a jam'i, kada a yi takbiratul ihrami baka nan, kwana 40 ka yi rawatib na bayan sallah sai kwana 40, wallahi sai ka zama mutumin kirki. Duk abin da ka gaza bari na saba wa Allah, in ka yi sallah kwana 40 a jam'i, kana rawatib da nawafil, wallahi wannan abu sai Allah ya taimaka maka da barinsu. Shine wasta'inu bi sabri wa sala. Kun gane ko? Wa innaha lakabiratun, neman taimako da sallah Allah yake yana da girma, illa alal khashi'ina, sai dai waɗanda suna da khushu'i. Waɗanda suna da khushu'i wannan baya damun su. Kun gane ko? Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Khushu'i yana da kyau sosai. Duk abin da zaka yi a duniya, ka nemi khushu'i ka sa a cikin zuciyarka. Kun gane ko? Kun san khushu'i ko? Ka ladabtar da zuciyarka wurin bin Allah. Kada ya zama kana sallah amma zuciyarka baya tare da Allah. Kada ya zama kana azumi amma zuciyarka baya tare da Allah. Kada ya zama kana ba da sadaka, lokacin da kana bayar wannan baka kimsa zuciyarka, kana faɗa wa zuciyarka kana neman yardan Allah ne. Kun gane ku? Shine khushu'i. Ka ladabtar da zuciyarka wurin bin Allah shine khushu'i. La kabiratu illa lil khashi'ina. Wannan saboda kurewar lokaci za mu iya mu takaita nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah sa mu tarayya cikin lada. Kurakuran mu Allah subhanahu wataala ya fi mana. Barakallahu fikum.